وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 10 ga watan 8, watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin tafsirin Suratul Baqara, aya 270. Kafin aya akwai matashiya. Kafin matashiya akwai sallama. Wa alaikumussalam.
275. Shafi aya na 266.
To karanto 60 baka ce da shidda.
265. Hadisin na
Man ja'a bil hasanati, ita wancan tana da tana cikin 66.
hadisi.
Eh, hadisin ba.
Wasu junnatun ma lam yafrika.
Eh, azumi garkuwa ne. Garkuwa ai da fata ake yin ta mafi yawa. Shi na kace idan ba a barka shi ba, ba a tsaga shi ba. Ai azumin ba? Eh, ba ɓata shi ba da cin naman mutane. Wanda bai daina ƙaulu zur ba, da aiki da maganar zur, da dai da dai abubuwa, Allah bai da bukatan yunwarsa da ƙishinsa. Ya ma da iya shi. Na'am. Shikenan inda za a tashi wa ma yati, abubuwan da ke zuwa minal nafaqati na maganar ciyarwa, yaktasu bizakati wajiba, ya tattaro ko ya ma dai ke ɓanta ne da zakkar da ta zama ta dole. Ba shi ne Kai na da 78 ko? Ba da an muku maimai ba wanda bai zo ba kuma kun masa ciki kwaltar da ya sha maimai. ثم تقدم السياق في الكلام, sai kice ba nan ina kallon ayan ba aka karanta, amma ga mai tambayan nan ne da mai da dai kaza da na tafi ya na tafi kenan. ثم تقدم السياق في الكلام, daga nan sai magana ta ci gaba, sigan maganan koro maganan sai ta ci gaba ala anwa'il infaqi almuraggabi fiha, nau'unan abubuwan da za a ciyar infaqi wal muraggabi fiha, wanda aka kwadaitar a ciyar da irinsu. Faqala ta'ala wa ma anfaqtum min nafaqatin, ma min nafaqatin anfaqtum kenan, ba wata ciyarwa da za ku ciyar, addaitum kuka bayar da ita, min zakatin zakka ce, wa sadaqa haɗe kuma hadda sadaka, aw nazartum min nazarin, ko kuka yi wani alwashi daga cikin irin alwashin da ake lillahi alayya am af'alu kaza in wajadtu kaza, hadha nazarun muqayyad, ko lillahi alayya an af'ala kaza fi hadha Ramadan, wannan kaga mutlaqi ne. Akwai kuma wancan wanda aka yi wa gumaka alwashi, to wannan an san matsayinsu, amma dai ga karatu. Nazartum min nazarin ai fa waffaitum bihi, ka zo katar da an gayyace ka saukan karatu, aka yi tilawa, aka yi tilawa ta yi maka, aka faɗi kalmomi na dabara suka yi maka, ka ji muryan yara, muryar ta baka abin nan, ce kai nan gaba muryar nan da za ta yi karatu da yawa da za a amfana. Sai ka ce ka yi musu alkawalin blog miliyan 1, to ka cika. An kira miliyan ba sai lallai shi ba, kila 1,000 a 100 ma in kai musu alwashi alkawalin wannan, to ka cika mutulakin alwashi ka yi. Ba na ciwo kake ba ka ce idan na warke zan ba da kaza, a'a lillahi alayya an af'ala kaza mutlaq, sai ka zo ka cika. Fa inna Allah ya'lamu, Allah na sane da shi, yana jin abubuwan duk da ake faɗi, yana ganin abubuwan nan duk da ake aikatawa. Fayujazikum alaihi, sai ya saka muku akai. Wa ma lidh-dhalimina min ansari, ma min ansarin, babu wasu masu taimakawa ga azzalumi nan. Waye azzalumi? Biman izzakati wan nazari, ya ƙi ba da zakka, ya ƙi cika alwashinsa. Allah na gani. Sau nawa ana zai zo ya samu ana lamya ta ake ce mata tarodi, sai to rodin a bar min shi zan kawo kudinsa. Shiru shiru, to a tsaya da ake ce a kun ga sai rodin ku. In ya kawo, in ma ku je a canza muku, wa in ma ku ajiye shi nan ba zai lalace ba, kuma aiki yanzu aka fara. Rodi ko babu faɗuwa a cikinsa, kuma yi aikinmu. Bai cika ba, bai cika ba, nan shi da Allah, Allah na ganinsa. Amma ya sani bai da wanda zai rage masa wani abu a gobe kiyama. An satun da ya yi wa Allah alkawali bai cika ba. Yufuna bin nazari. Saboda haka nan yake ta ya alamuhu, Allah na sani da shi. Fa yujazikum alaihi wa ma lidh-dhalimina biman zakati wan nazari aw bi wada'il infaqi fi ghairi mahallihi.
Sirka shi wannan wani magana ne da ba a fai ma faɗinta ba. To kuma ana iya karantawa a wuce ga ta a rakuyi. Tunda ana magana wanda ya ba da zakka ko ya hana zakka. Ya yi alwashi ya cika ko ya ƙi cikawa. To ga ɗayan wanda ya ciyar da wuri ba inda ya dace ba. Ka ɗebi kuɗi ka kai su inda bai dace ba. Daga shi ma ka yi zalunci, tunda zulmu sa abu ba inda ya dace ba. Fi gairi mahallihi, ba a inda ya dace ba. To yi ta yi ɗebi kuɗinsa ya dinga ciyar da ‘yan wasa, dinga ciyar da ‘yan kaza, ya dinga ciyar da ‘yan kaza. Min ma'asillahi, wanda wuraren nan galibani sabon Allah ake. Min ansar. Ay mani'ina lahum, masu kare su min azabihi, daga azabar Allah. Aya ta 280 ko 71. Eh, akwai naharu? Eh, akwai naharu kuma dogo. To dai wannan fawafaitun bihi. Awwalan an-nazaru ta'arifinsa, mu dai kawai sunansa alwashi. Amma da larabci an-nazaru huwa iltizamul mukallafi shay'an lam yakun alaihi. Ane lizim mai hankali, al-mukallaf balag mai hankali ya lizimci wani abu lam yakun alaihi, ba wajibi a kansa ba. Ya wajabta wa kansa wani abu ba wajibi a kansa ba. To sau shine alwashi, kayi wa Allah alwashin kaza. Za ka sake ƙofofin masallacin nan, ina za ka samu irinsu? Za su ci kuɗi wannan ƙofofi yanzu. In an tashi je ka kwankwasa ka tambaya Abu Rufaida, yanzu ana neman ƙarfin nan nawa zai. Ga akwai shi, sai dai kuɗi. To kafa za a sha kuɗi. To mutum ya alwashi ba wajibi ne a kansa ba, ya wajabta a kansa. Ko da yake wannan in yayi haka ya zama fudulu, tunda ba a da buƙatar su. Wancan na sama ma tun dai da akwai su, a nemi abun da babu mana, ba a da buƙatar su, ba za a ce a cire su ba a aji. Aiki biyu a bari kawai tukuna. Yawwa, yi alwashin tayil yazo isa a sama. Wannan za a iya ɗaukar shi alwashi ne wanda mu zai mana ce Ramadanan nan kafin ta wuce zai yi kaza. Kaga ba wajibi ne a kansu, a kansa shi kadai, wajibi ne a kan mu gaba ɗaya mu sa. To sai wani zo ya ɗauke ce zai sa mana, shi kenan mun huta. Sai dai fa amma ya sha lada ban da ce a to inda haka ne ka bari mu raba, in za a sa sai dai a raba. Ba abun da ya sa yanzu ba za a sa ba, ba za a kalla a sa ba, saboda jama'a ba su zo kai sosai ba. Har yanzu su yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra. Amma dai wani lokaci nake jin ana dan cika ku. Akan samu sahu nawa? 10. Ba masu hawa sama, su Nura ne a sama. Haka Aliyu baya nan. To kaga sai a duba irin adadin ci gaban da sahun ya kai, haka kuma kullum sai sun shigo ce a to su ba a ƙawata wasu. Sai magana sai shimfiɗa ta biyo baya. النظر هو التزام المكلف شيئا ليس لم يكن عليه فجعله واجبا عليه. يسن wannan abu dole a kansa. Shine alwashi. Wani yayi shi muqayyad. Muqayyad shine wanda ce idan na samu kaza, idan na yi saukar Raddul Azhan, Allah ya bani iko, na yi wa kaina alwashi kullum in an yi in yi nazari, in an yi in yi bi taron da duk na sauka. To sai ka duba abin da zai amfani. Amma ka ce ma ba laifi, ka ce to ni ko zan yanka sa, ba laifi, sai dai an karkata wurin ci.
Da dai za a juya wajen abun da zai mana amfani duka da ya fi, amma shi ba an kai ba laifi. Saboda haka. Amma asani akwai alwashi na biyu, saniyar yukrahun nazaru, ana kyaman alwashi, musamman alwashi da za a yi na sharaɗi. In na samu, in na gama kulliya, in na gama ibtida'i na lafiya lafiya aka jarrabawan ƙarshe, to zan yi kaza domin Allah. Wannan akwai nau'in karhanci. Shin kana sa wa Allah sharaɗi in ya baka za ka yi kaza? Me kake nufi in bai baka ba? Ba za ka yi ba. Sigar kanta ba ta dace da Allah ba. Ai ma Allah magana da wannan ba. Amma fa idan mutum ya yi shi ya kuma ci nasara, dole zai cika wannan alwashin. Lima akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 6694, Muslim hadisi 1640, min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama la ya'ti ibn adam an-nazara bi shay'in lam yakun qad qaddara lahu. La ya'ti an-nazaru ibn adam kenan. Alwashi baya kawo wa ɗan adam wani abu lam yakun qad qaddara lahu, ba kaddara masa shi ba. Ai mai cewa in na ci jarrabawa zan yi sadaka kaza, yana yi ne don ishi jarrabawa ko ina ga kaman wata ibada yayi wannan jarrace Allah idan dai ka bani kaza na ci jarraba to zan yi kaza. Kaga nan aka samu kasa wa Allah sharadi, to amma an kai zaka cika. Sannan kuma ka sanin alwashin nan da kai bai sa ka ci jarrabawa. Cin jarrabawan da mace Allah ya kaddara. Idan kuɗi na suka fito na kaza, alƙawalin Allah zan yi kaza da wayannan kuɗi. Wannan abin da kai ka yi makaruhi. Walakin yulqihi nazaru, sai dai ainihin me yake da suna ila alqadari kada qaddara lahu. Walakin yulqihi nazaru, alwashin kan sadu da abun ila alqadari, yulqihi nazaru ila alqadari, alwashin zai wurga shi kan kaddara kada qaddara lahu, dama can an shirya zai yi wannan abu. Fa yastakhriju Allahu bihi min al-bakhili, Allah sai ya ƙaƙulo ainihin kyauta ko sadaka daga mai rowa. Ka san mai rowa ita hatta sadaka sai an masa, sai an sa shi. Min al-bakhili fa yuta alaihi ma lam yakun yu'ta alaihi min qablu, sai ya bayar akan wannan alwashi abin da bai kasance yana ba da irinsa ba kafin yau. Alaikum salam.
Shi misali shi ne ya ce tafiya da nake so yi misali ce nake idan Allah ya kaddara na yi wannan tafiya, in zan tafi na bayar da abu da nake da shi, misali na ba da keke na, shi ma zama sharaɗi ne na Allah.
Eh, ka ce in ka je da ka dawo ko kuma in Allah shirya tafiya.
Eh, ina cewa idan Allah ya kaddara na tafi tafiya nan.
Eh, yanzu ka duba ba ka da kuɗi, ka tafi za ka nemi babu, ka kamo nan babu, ka kamo nan babu, ka nemi aiki babu, ka nemi wane ne babu, kana ta fafutuka dai ka samu ɗan 20,000 ɗinka da ta kai ka ta dawo. Ina jin wajen kusa 40 ko. Saboda kyautuka da za ka ba wa yara, me je in Allah ya huwace min har ya kaddara yanzu muna 10 saura kwana 20 azumi. Nan da zuwa wannan lokacin in dai na samu daman yadda nake so, ku roƙa min Allah in na samu dama na samu kuɗin zuwa gida in dawo. To ne kuwa to kai na masu rowa alƙawalin Allah za ka yi azumi. A'a, to ai azumi ake ciki, za ka yi sadaka kaza. Au keke ko? Ke idon ka na kan keken nan, ina son kawo da kai daga keken nan in gani. Eh?
Shi kenan to keken nan haka je aka dawo sai kuma da ka je nan sai ga 10,000. Ka gangara can kada kai tuntuɓe da 5,000. Sai ga wani rami ma an ce a haƙa, wanda in an haƙa ramin nan 50,000, ka ƙaddara masa wannan ramin kila ƙarshen ta sai na kwana 10 na yi ina yin wannan abun nan ɗin nan. Ka je ka fara ashe tukus tukus ɗin. Za ka ko iya kiran Abdulsalam zai yi musharaka. Ya ce a kar ya zo zan yi ni kaɗai. Za ka ɓata lokaci bari mu zo mu yi tare. To aka mutumin kirki na kana sa za ka ce shigo bi. Ko kai ko ka gama. Yanzu tsallen baɗake zai ko biya ku. Shi ma ya ɗauka dutse ne a wurin. Ga marmara marmara a sama sama ashe ƙasan yi tukus tukus ne. Kuka haka aka zo aka gwada kafa 5 ya kai kafa 5. Haka tun da ku katako ma za a yanka ce gashi nan kafa 5 in ya shiga haka zai an gama. In aka juya shi haka an shiga ya gama. Ya banda ba za bai zai wannan ba yan sassaƙe sassaƙe duk ka bi ka sassaƙa. To Alhaji kuɗi kawai. To yanzu ka yi alƙawalin za ka sadaukar da ga akai na son kawar da wannan abu keke. To ba da shi kai ka huta da wayannan mutane da ba sa son keken nan. Sai ka bayar sai dai amma kuma kayi akan makaruhi. Tunda Allah bai san irin wannan Allah washe ka sa masa sharadi. Hey. Amma fa dole ka cika su. Sai dai da kace za ka ba da keken wa za a ba, ba ka faɗi inda za a ba da shi ba. Masallaci. Shi ke masallaci sai karɓa kai shi kasuwa a sayar a yaba kuɗi a ajiye. To haka ya yi. Wa kadhalika ma akhrajahu al-Bukhari hadisi na 6,000 ko na yi wannan? Shi na yi ko? To, an sake 6,000 to wancan da 94 ne, wannan kuwa 6,693. Muslim kuma a nan 1,639 min hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu. قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن النذر. النبي يا هنا الواشي وقال إنه لا يرد شيئا. Bai kore komai, bai kuma kawo komai. In kaga ka fita Allah ya fidda kai. Idan na fita daga wannan kurkuku zan yi kaza, ko ka faɗi ko kar ka faɗi, in kaddara ta zo za ka fita. Amma dai in kai alƙawalin shi kenan kuwa sai ka fita ma kafin lokacin da ake tsammani. Walakinahu yustakhraju bihi min al-bakhil. Ko kuma irin wani ciwo ya mamaye ka, magariba na yi kai ba lafiya. Washe in dare ya can gari ya waye mutum ne kai, amma magariba na kewayewa la'asar na kewa sai ka tadda kai ba kowa ne ba. To shi kenan kana ta haɗa sulace, kana ta haɗa magunguna, kana ta haɗa magunguna, can ka ce in Allah ya warkar da ni daga wannan zazzaɓi. Ka sha na asibitin an je an yi maka maganin typhoid ɗin an yi an sha kwana 3 ka shanye capsule ɗin nan ba komai. Rikici na nan. Ba sai bauri ba kawai. Saboda kana fa yakunu laziman. Fa in hasala nazaru fa yakunu laziman. Idza kana al-manzur ta'atun aw qurbatun. In dai wannan alwashin da aka yi da'a ne ga Allah, neman kusanta ne ga Allah. Mithlu salah aw saw aw sadaka. Sai muka tare a sadaka. Ko ba mu kawo maganan azumi ba. To ai dama kana da alwashin kullum sai ka yi sallan kwana 5. Kullum sai ka yi sallan kwana 5. Ka yi shekara 10 kana haka. To ran nan ko Allah ya sa ka cika. Ai wannan ko sai ka ɓaro mai yawa yawa ko ba keke ba ne wannan. Gonan doyan nan ka bayar da ita ga masallacin da ya fi kusa Nan Okerin. Wannan gonan doya ka kawo mana ajiye can. Gonan doyan gaba ɗaya ta tasamma hekta 4.5. To ga ta nan an bar da ita, in Allah ko ya taimake ka, ka ji wani ƙarfi, kaddara ta zo, ka ga baka saba, baka fasa ba, shi ai da aka yi Ramadan 10. Kana sallan kwana 5 a kullum, kwana 5. Ai da ba haka ba. Idan kai sa'a ma, ai wannan ka cancanta in ta karɓo a kira ka a babun sallah, a ƙofar sallah. Idan aka buɗe akwai ƙofan sallah, ƙofan sadaka, ƙofan wane ne. To in sallah kake, da ƙofan za a buɗe ta, ina masallata wanda suka kai makin kaza kenan. Ina masu sallah, haka ake ta kira. Kana kallon certificate ɗinka ka ga ai kuwa kana da na sallah, wannan zai shiga na sallah, hawa ka tafi da gadara. Ko da a can lahira ba a gadara. Ka tafi tinkin tinkin tinkin, a tare ka ce yaya, ce an kira ne masu sallah, ƙofa masu sallah ne. Kai kana da sallah, ina da ita mana. Ga sa mu ga takardan, ka duba, ce a ya koma baya, ce ranka ya daɗe, barka da zuwa. Shiga. Can ciki suna jiran ka. To haka. Kuma kila ma an kai sa'a za ka yi maƙotaci gidan annabi. Za ka maƙotaci gidan annabi. Kai, amma fa akwai masu sallah a gaba. Ki to ina za ka biyo masu 100 nan? Masu 300. Masu kaza, masu kaza ɗin nan, kai 80 na girgiza ka. Kafin kai 80 ɗin sai abu duniya, duniya ta yi ma matsali. To ga masu 100, ga masu 100, 100 ba sa ƙirguwa ma. Yi suke kuma katar da kila ga 100n, ga aiki yana yi, ga wane ne, ga fita jihadi ina fita, duk abin da ka sani na ayyuka bai fasa wani abu wai saboda wannan 100n. To wannan kenan, salisan nake ko? Fa idza hasala nazaru, in alwashi ya zo, fa yakunu lazima. Ya zai zama dole ya cika. Idza kana al-manzuru ta'a aw qurba, mithlu sala was siyami aw sadaqa aw al-hajji, ban karasa wannan ba, a hajji na tsaya. Aw qira'atul Qur'an, sauka nawa za ka yi? Ka yi alwashin kullum sai ka sauka, ka samu shekara 10. Sau da ka sauka kenan. Kullum sai ka, ai ba ka kai mai 8,000 ɗin nan ba, 8,000 ko dubu nawa? Kun manta wanda suka riƙe. 18,000. Dubu sha kai, 18,000 ba, waye ne ma mai magana? A kai ba wannan ba, ba wannan saukan ba, a rubuce ne cewar akwai wanda ya zo mutuwa. ‘Yar uwarsa ta dinga rusa kuka, da ya suma ya zo ya same ta tana rusa kuka, ce ke haƙuri, kila Allah zai min gafara. Nan wurin na saukan Ƙur'ani dubu kaza. 17 ne? 17? Ba ya wuce haka. Shi ya wuce dubu. Sai dai in 8,000 da in dubu ne yankan ne, amma fa dubanni ne. Ba na gama Alƙur'ani na cikin littattafan kuwa.
Akwai mai 18, akwai mai 12.
Dubu sha.
18, 12.
18,000. Akwai mai 12. Akwai mai 16. To kwa kawo nashi. Yanzu dai kun faɗi. In ya cika kun yi gaskiya. In bai cika ba to Allah tuhuntan. In kun ya tabbata. Kusan kusan ake ta tayi. Ko sai da ba da bashi.
Karatun Alƙur'ani sai ya tuba.
To tun da babu hadda kan ba ya dinga yawo da shi tayin ba. To ga littafin ma ya kasa gano. Nan ma ba shi ne ba. To ana bin kowa shi gaskiya ba za mu tsaya ba. 1000 fa ka sauka ɗaya. Muna magana ne kullum sai ka yi sauka. To in kai sauka ta shekara 10, dubu nawa kenan? Ka gani ba a je ko ina baka je ba. Kullum ka sauka ka samu shekara 10, 3,000 ne da yan ɗoriya. 6,100, so 3,600 guda nawa ne mai dubu? Ga mai 8,000 can. Kai, mun zama kwama cala, ba haka wannan suna mun zama kwaram kwaci. Kwashe-kwashe ne yanzu za mu je cikin wayannan bayan Allah mu kutsa kai, mu shiga ciki. Ni mai karanta Fatiha da sura. Shi ko wancan yin ya kabbara Qur'ani sai ya ajiye shi, kuturinsa kenan. Ya shekara 10 ina yi. Yace yana ganin Allah zai masa gafara, ba zai ƙyale shi ba. Ta daina kuka, ta kwantar da hankalinta. Ya faɗi daidai lokacin da saboda ya kwantar musu da hankali, ba ya faɗi ne don riya ba, ba alamar riya a ciki. Qira'atul Qur'an. 18,000. To ala ayyatin, to akwai ruwaye a gaba ko a ƙasa? To da ku ƙyale shi, to ku bar shi yanzu mun tafi karatu. Mu yanzu 1000 ma ya ishe mu. 1000 ma ya ishe mu yanzu ko da Ramadan ɗin nan bana ka ce ainihin a kullum sai mun yi saukan Qur'ani kuma mu ɗan kwanta mu huta ma. Saboda akwai saura mu buga mu ga Ramadan ɗin nan mutum bai fasa ba. Don kila ba zai ƙara wata Ramadan ba. Ramadan ɗinka kenan ko Ramadan ɗina kenan. Ai ko duk inda ake wannan nasar ita kenan zan je ko in tsaya in ga. Kuma ba mamaki za kai tukuna ma akwai shakka mutum ko zai kai. Kwana 20 ba tsakanin mu da ita. Amma da ya kwanda mu niyya daga yau. Mutum ya tanadi abin da zai tanada kafin lokacin yi, ba wanda zai zo idame ka. Na riga na bayar da Ramadanan nan tawa, a Ramadana zan yi ta. Wa nahawha. Bi khilafi ma idza kana al-manzuru ma'asiya. Saɓanin idan wannan alwashi ya zama saƙo ne, aw shay'an muharraman aw batilan ka shurbil khamr. Kaga kamar irin wanda zai ce yayi alwashin zai ci burodin, to yanzu burodin ya tashi ko ƙaton ƙarshen nan mai na nawa ne yanzu 10,000. A wancan zaka ji na 500 ɗin nan za ka gan shi ƙato ya tusa shi a gawai cinji. Wannan kaga yayi alwashi, wannan ai na banza ne, alwashin ci. Wa kadhalika ka nazari lil adriha, mutum ya alwashin kabari. Duk da Allah ya kai shi kabarin hubbare, to ya yi alwashin sai ya bayar da waina ta buhun masara guda. Ya je ya nemo man gyaɗa, ya nemo masu tuya, su dinga toya waina, su dinga toya waina sai sun toya buhu guda. To kaga ai ko da buhu guda za ga ai ɗan kaɗan ne. Amma dai an yakato wannan alwashi ha haramta, bai halatta ba. Lima akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 6322. Ahmad fil Musnad, hadisi na 23,000 ko da huɗu ko da hadisi 75. Qauluhu sallallahu alaihi wa sallama: man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Duk wanda alwashi zai bi Allah to ya bi shi. Dan kama na wannan addu'ul bayani ko. Wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi.
Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama fi hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ra'a shaykhan. Ya ga wani dottijo yuhada ana jan shi baina ibnaihi tsakanin ‘ya'yansa guda biyu. Kala ma balu hadha, me ya samu wannan? Qalu nazara an yamshiya ila al-Ka'ba. Yayi alwashi wa Allah zai tahi zuwa Ka'aba a ƙasa. Qala sallallahu alaihi wa sallama inna Allah an ta'dhibi hadha nafsahu laganiyyun. Lalle Allah ya wadata baya da buƙata an ta'azibi hadha nafsuhu daga azabtarwan wannan da ike wa kansa. To wannan ainihin littafi akwai fa'idan da muka fa'idanta a ƙasa kenan. Yanzu dai dama can aya mun gama ta. Za mu shiga aya ta 271. In tubudu sadaqa, idan kuka bayyana sadaka, ai annawafil nafilfilu ta faɗo kan mu ganku. Idan kuka bayyana ba laifi, iyakacin wanda kai a ɓoye ta fi wannan ta bayyane. To har za a samu wannan ta bayyanen ayi kawai ka haɗa. Lokaci ne za ka faɗa ka je wancan lokaci shi ba ka buge shi, tunda yanzu wannan gara ɓasa aka samu dai ga lokacin. Me yake da suna ina ma ne, ina ma ne, in tubdu sadaqat ai annawafil, to zai iya ɗaukar nafila dole ba ma sai ta sallah ba, nafilar na san dai mutabadaru ne. To amma sadakan da ake magana ta mai take da suna ta nafila ba ta farilla ba. Sadakan farilla ai zakka ce. Irin sadaka ka ɗan yanki wani abu a dukiyarka ka sadaukar, fa ni'immahi, ma dalla da ita. Ai ni'ima shay'an ibda'uha, ma dalla abunda kuka yi da bayyana ta. Wa in tukfuha, amma idan kuka ɓoye wannan sadakan ta nafila, ay tusirruha wa tutuha al-fuqara, ku bayar da ita ga talakawa, fa huwa khairul lakum, wannan shi yafi a gare ku. Amma in kun bayyana madalla, amma sadakan abin a ɓoye ta yafi. Ita ce ake cewa ana yawaita ta a wata Ramadana, wannan ta nafilar. Sannan ana bayar da ita ga 'yan uwa na kusa, irin wannan ta nafilar. Mun yi shi yau kuwa wani littafi na Izziya ko mun sha Izziya. Saboda haka nan to haka idan mutum ya ɓoye ta wannan ta, amma ana so ba sai lalle ‘yan uwa na kusa ba, amma ana son bayar da ita ga ‘yan uwa na kusa. Ita ko wacce ta farilla, a'a, ai ana son a bayar da ita wanda i cancanta ne kawai. Duk da waccan ma haka, amma wannan ta Ramadana ana bukatan talakawa, fuqara, masakin, min ibda'iha wa ita'iha al-aghniya yafi ainihin khairul lakum min bayyanata wacce kuka bayyana kuma ku ɗauki atta ku ba da ita ga attajirai. Irin wata sadaka kyauta da roƙon iri ya tashi daga gaisuwa sai da koma yin kyauta saboda ana neman wani abu. Amma sadaqatul faradi, amma sadakan farilla, fal afdalu izharuha, abun da yafi bayyana ta, li yuqtada bihi, saboda ai koyi da shi. Ai kamar sallar azahar, sallar isha, mutum ba zai ɓoye ta ba, kila ce ta fila ta bayyana ta yafi, saboda a san lalle ashe an wannan suna sallah yadda ya cancanta, kaga yadda suke cika masallatansu nan. Wali Allah yuttahama, don kada a dinga tuhumtar mutum, wa ita'uha al-fuqara, ya fi bayan da ita ga fakirai.
Muta'ayyinun. Ba da ita ga fakirai wannan ya zama dole. Wa yukaffiru bil ya wa quri'a bin nun. Ko yukaffiru ai ko a ce me nukaffiru, da wani nake tambaya. Nukaffiru shine ina fata yanzu dai ka je ka horar da kanka akan irin wannan maganar din. Eh, kada kuma kai shiru wai don sun yi ma dariya me? Sai su take sun fi kawala, kai dariya ta wuce abunka. Kuma ilimin ka na nan. Wata rana mai dariya ne shi kuma ya zauna yana da ya kasa faɗi. Sai wata rana kuma Allah ya kawo masa wanda zai zo ce da Allah biya min ɗan nan wurin. Kamata dinu tudanu. Ba zai ce ma ba tambaya dai ba, ba ma wani karatu mai wahala ba, ni ma dai na ɗan iya, ina son dai in ji daga bakinka a ƙara biya min nan wurin in sake ji. Kaman ka ce masa kaga ka riƙe na daɗin yafi da wanzu wanda zan biya ma. Ba dai ka riga ka iya riƙe abin ka ba, to riƙe shi ka ƙyale shi ka tafi da na daɗin ka. To da kana nobin nun majzuban nukaffir bil atafi ala mahalli fa huwa khair wa marfu'an ala al istithna'i. Ani yukaffir ankum min sayyi'atikum. Na baro da har guda biyu. Amma wancan bin nuni wal ya'i wa waye waye wa ƙyale wa masu ƙira'a shi. Amma wannan ba'du kai ba za a sakar wa yan nahu gaba ɗaya ba, mu duba menene ba'du sayyi'atikum. Ya za a yi nukaffir ba'du sayyi'atikum? To sai mu dama mai duba kama fi qaulihi ta'ala. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل. Tabbas mun yi alƙawali da banu Isra'ila. Mun yi alƙawali da su alƙawali. Wa ba'athna minhum 12 naqiba. Mun naɗa musu wakilai 12. Don haka suna da wakilansu 12, ko a ce sarakunansu 12. Wa qala Allahu inni ma'akum, ina tare da ku. Wannan kila zai zama majamu'a ce ma majamu'a 12. Ya yi majamu'a sa manya-manya ne. Gari guda ne, al'umma ne. Ithna ashara ku? Na'am, qala Allahu inni ma'akum. Ni ina tare da ku. Ya Allah zai zama tare da su, tare da su da taimakonsu, da kuma sanin wanne hannu bil ilmi wan nasari. Yana kallon ku kuma ina sa muku taimako inda ya dace a taimaka din. Za ku ci gaba da gani, amma fa akwai sharaɗin kafin taimakon Allah ya zo. Mutum ba zai ce to Allah ka sauka mana da ni'imarka, Allah ka sauka mana da taimakonka. Me kuke yi kuka janyo taimako? Ba fa abun da kuke ba ku bauta wa Allah ba khasa, ba ku taimaki bayin Allah ba amma kuma sai sauka muku da taimako. Kuna neman taimako to labudda ku keɓe Allah da wasu ayyuka, ku keɓe bayin Allah da wasu taimako. To gari ni mako la in aqamtumus salata, muddin kuka tsayar da sallah kullum kullum ta jam'i kuma a jam'i, ya zama lokutan nan guda biyar ba zai ba a kira sallah a rasa liman, a dinga kame kame, malam wani zo kai mana sallah, a malam wani kai dai ka je, a akwai da kake magana mu ce kai mana sallah. Sai kun ci mutuncin ɗakin Allah. Ya rasa liman lokacin sallah a dinga kame kame, labudda a samu liman dindindin. Idan Allah sauka muku da wani bala'i fa saboda kun yi banza da ɗakin Allah. Saboda ina kamtumus salata wa ataitumuz zakata, kuma ka ba da zakkar dukiyoyin.
Zakka ta kuɗi ce don ita ce mutabadira. Zakkar amfanin gona, zakkar awaki, tumaki, zakkar dabbobin raƙuma, raƙuma, zakkar shanu. Wa amantum bi rusuli, sai aqida. Kuka zo kuka gaskata manzannina. Gaskatawa yaƙinin cewar ainihin sun gaskata manzanni, za su gaskata duk abin da manzon ya faɗi. Ɗaya kenan. Za su yi ɗa'a ga duk abin da manzon nan ya yi umarni. Biyu kenan. Za su bar duk abin da manzon nan ya hana. Na uku, ba za na huɗu kai, ba za su yi wani abu ba sai ta hanyar tsarin wannan manzon. Na yi maimai a ciki? Ban yi maimai ba ko? Kowanne daban yake. Gaskata, bari, ɗa'a, kuma ba za a guda sai yadda ya tsara. To haka, to idan kuka aikata irin wannan aikin kuka rayu a haka, amantum bi rusuli wa azzartumuhum, kuka taimake su wajen da'awa. Ku taya su isar da saƙonni, shi yana nan ga ƙabila can, ga ƙabila nan, a samu ɗaya ya tashi je ya samu wannan ƙabila, ka je ka samu sarkinsu. Ka san daga inda na zo, to na zo ne daga wuri kaza in gaishe ka musamman, kuma na ɗauke da saƙo. Ina roƙo in ka yarda ka tara min jama'anka in musu bayanin wannan saƙo da na zo da shi. Saboda haka nan wannan sarki duba ce to shi kenan, a kira suwa ne, a kira suwa ne, balle ɗan ƙaramin ƙauye ne, dandana za ka ga an haɗu. Mun yi baƙo daga gari kaza ya zo gaishe mu, kuma ya ce yana da saƙo, ina so ya kawo mana saƙo, yanzu muna jinsa wannan saƙo. Kila ma a haɗa da ɗan ba da dariya kaɗan. Daga nan ya tashi ya dinga magana, ya dinga wato annabi ne aka aiko. Can ana anzir ashira ta mai aqrabi, yanzu wa'annan yanzu maƙotanka nan ka zauna ka ci gaba da bayani ga musulunci, ga an aiko, wannan duniya tana da mahalicci, wannan rayuwa da muke tana da iyaka, kuma za a koma wani gida daban ba wannan ba, wanda ya fi wannan gidan duniya. A can wanda ya da'a ga wannan Allah, ya da'a ga wannan manzo zai shiga aljanna, wanda ko ya saba wannan manzo za a yi masa azaba. Muka ga kunan yan uwanmu da gudu mun ga alheri, muka ce bari in zo in bar abun da nake in kawo muku wannan sako. Kuma dai da irin dubarar da Allah ya baka, tunda kuwa da irin fasaharsa. Kuma in ka tashi kana magana, wani lokaci Allah kan saukan maka da wani agaji ka kawo bayanin da baka shirya shi ba ma ba. Ka yi masa, ka yi masa, ka yi masa, ka kai inda za ka tsaya. Ka ce to, saboda magana da aka yi ba kuwa ce. Kafin kowa ma ifara magana, in ka samu sun musulunta falillahi alhamdu, idan ba su musulunta to za ka ce musu ko akwai kunji, domin musulunci ga yadda yake. Kila an kama wasu maganganu na banza ba gaskiya ne ba, to kuna iya kawo na iya warwarewa warware muku. La'alla kun ji wani abun, kila haka yake, kila ba haka yake ba. Duk mai tambaya zai zo yi tambaya. Suka gama tambayansu, to yanzu akwai wanda ya shiga mu tafi tare da shi, ba fa dole ba ne ba, la ikraha fi din. In akwai wanda zai shiga addini yanzu, sai mu shiga mu zauna nan, kaga ga filin nan, mu gina masallaci, mu yi muku makaranta tamu irin ta talakawa, mu yi wane ne, mu yi wane ne, mu zauna mu koya muku alkur'ani, mu koya muku salati ga annabi, mu koya muku sallah kafin nan. A yi musu bayani da abin nan. In kuma sai nan gaba, kila in bar ku ku yi tunani, tunda abin nan za ku yi shawara da manyan ku, Tunda abin bai zo muku za ku duba, to ku je ku duba ku gani. Ni zan tafi amma ga garin mu wuri kaza, kuna iya kira na irin yanzu ɗinan naku nan ga namban waya. Kuma ko ba komai wani ku in je garin je zan je same ni a wuri kaza, in neme ni a wurin ɗin. Kaga ka isar da saƙon Annabi Muhammadu. Ba za su je lahira ba ba su ji ba. Mala'iku sun gani, wane ne ya gani, tabbas an samu saƙo musamman dai an ce an aiko manzo. Shi ko wannan manzon ga abin da yake kira zuwa gare shi. Kuma wannan manzon na duka ne, na kowa da kowa ne, wanda ke da rabo zai bi, wanda bai bi ba to tsakaninsu da shi Allah. Tunda an turo manzo ɗan uwanku aka turo, maimakon a turo mala'ika ya firgita mu. Ne inda za mu yi magana ciccire itatuwan nan ya zuba su a gefe ya ce an yi rumfa. Zai iya, amma ba a turo ba, sai aka zaɓi irinmu saboda za mu fi fahimtar juna. Yanzu zan ci abincinku, zan yi wane ne ɗinku, za ku san lalle mutum ne ɗan uwanku, ba zan zo muku da abun da zai cutar da ku ba. Kuna iya bi na can ma ku je ku ga garinmu, ku ga menene, kamar yadda da zo na ga garinku. Maganganu dai iya abin da Allah ka maka. Idan babu mai abin ka ce to lokaci da kuka bani, kuka saurare ni, na gode. Na gode, na gode, kun karrama ni, kun bani lokaci, na gaya muku abin da aka zo da shi. An ce ga abinci, ku yi haƙuri, ku ƙyale ni. Mu musulmai lokacin mukan yi ta, a'a baka yadda da mu ba, shi isa ba za ka ci abincin mu ba. Ce eh to in haka kuka koma sai in ci domin kusancewar ni ma ina cin irin wannan abin. A'a ko don kaga abincin mu na ƙauye, to ku sani ni ɗan ƙauye ne ɗan uwanku. Ko na je birni na zauna daga ƙauyen na taso, don mutumin ƙauye yana son iji kai ma ɗan ƙauye ne irin shi. Tunda wa'annan masu shigar nan suna nuna mutane, za ka ji wani lokaci wata arniya tana cewa can wani gari can da muka zauna, in ta cikin daji take yawo, ta da su a zaune suna noma a zauna ko ana roro, ita ma ta nemo ƙwarya ta kifa ta zauna a kai. Ni ma kama ne aka yi, aka kai ni America, na zama fari a can, da ni baƙi ne ɗan uwanku. Har ƙarya sukan yi. Saboda aka ta zauna a nan, ka ji tana yaren nan, tana buga yaren nan nasu malam. Abu mamaki, to mu ne aula mu yi wannan. Annabi ya ɗora mana, Allah ya ce mu taimaki manzon Allah, don ko a lahira in mun je sai an tambaye mu wanne gudunmowa muka ba wa addinin mu, ko sai dai mu ci da addinin kawai. Labudda akwai gudunmowa da muka ba. Sunanka kawai da aka sa maka Ahmadu Adamu, ka ci gajiyar musulunci. Inda duk ka shiga an ce kai wanne addini daga ina ke, ni musulmi ne. Ya ce maka to kujerun musulmai ya ƙare, yanzu abin da ya rage sai kujerun kaza. In kai ɗan can ne ka zo a baka, amma in babu to ba dama a baka kujerun musulmi. Ashe kenan kujerar da kake kanta ta musulunci ce. Kuma ka sani za a tambaye ka akan wannan, da ka hau kujerar musulmi ka bayar da haƙoƙin da suka wajaba gare ka wajen musulunci. Wai kai tukuna ba, ka ma san akwai haƙƙi, musulunci na da haƙƙi a kanka? Ko ka san ko Allah na da haƙƙi a kanka? Ko ka san al'umma na da haƙƙi a kanka? Wannan kujerar ta kaza ce? Addini na da haƙƙi a kanka, ka ba wa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Ba wai ana magana ya ƙare a haƙƙin iyaye ba, akwai haƙƙin da ya fi haƙƙin iyaye, tunda haƙƙin Allah ya fi na iyaye. To saboda haka nan ana nema daga nan ka ce to shikenan, yanzu zan koma, ka sauke wajibi. Gobe kiyama in an ce ba ku fita ba kun yi wa'azi, ce to Allah in mun fita ka sani, don mun koyi magana da garin Annabi Isa. Allah in mun fita ka sani, in ba mu fita ba ma ba ka sani. Saboda haka nan ka san abin da ke cikin zukatanmu, mu ba mu san abin da ke cikin zuciyarka ba.
Sau haka nan daga nan shi kenan ka karkato ka dawo. Kilan Allah taimake ka su musulunta, ka ƙara musu kwanuka. Bayan kwanuka da ka zo ka ƙara musu, a ce garin ka yi sa'a sun musulunta, sai ka dawo gida kuma. Na je gari kaza, ga abun da aka yi, ga nasarar da aka samu, ga shi sun musulunta. Mu kuma ba za mu yi banza da kai ba. Ya zama dole a ce to a sake tura wasu, ku je ku biyu ko ku uku, saboda kada a yi gaggawa a tadda a samu zaɓaɓɓu masana. Masana addinin da masana iya hulɗa da jama'a da masana al'umma, dole a fitar da irin wa'annan. Su je su sake dubawa, yi gaskiya ne mutanen nan na da sauƙin kai, kaji kaji ma gashi ma sun ware wurin sallah, gashi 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 abun da karatun da ya koya musu shi suke ta maimaitawa. To kaga a nan dole ne mu fitar da mutum guda mu cire masa albashi, amma na shekara ɗaya. Yanzu za mu iya taimaka maka, Allah ya taimake ka ta hannunmu mu baka albashin shekara ɗaya. Idan kana so yanzu mu dunƙule mu baka, in kuma ka ce duk wata a kai maka, za a dinga kai maka. Ka koma can cikinsu ka zauna shekara guda cur. Daga cikin abin da za ka fara koya masu, ka koya masu talakawa ne mu ka sana musu, mu ba masu kuɗi ne ba. Su kawo ‘ya'yansu su ɗauki ɗan nauyi kaɗan, mu kuma mu taimaka da kaɗan mu koya masu, kunga kun yi nauyi. Da ana ɗebo su tofa, idan su ne suke zaune a cikin masallacin nan, in ka ga idan su ka tsaya ka koyar da su, kana da ɗan abin da za ka ba da. Su zo da a koyar da su, a koyar da su, ko wannan yar ibtida'i su iya haɗa baƙi, su iya ɗan guntun larabcin su, sun iya tilawa Qur'ani, sun iya kaza, ce to ku tafi gida, ko dai malamai a can. A sake ɗebo wasu, a rage ƴan ƙwara biyu ko uku, a ce to ku wuce. Tunda yanzu kaga biya ake, takarda kuke nema, kuma ba maganar takardar muke ba, karatun nan muke nema ku yi. To kaga an yi haka, an taimaka kila da haka, da haka muna yi ta nan, wasu na yi ta can, wasu na yi ta can, an can ƙabilan na yi, sai mu haɗu a tsakiya da bakin aiki. Amma ba wane ya iya da suka je ma ɓarna suka yi, a'a wane me je kai kai ɓarnan. Saboda haka nan wannan azzartumuhum. Wasu manzanni na wa aqarartumullaha qardan hasana. Kuka ebi dukiyar ku kuka rantawa Allah rance mai kyau. Babu gori, babu riya, babu neman suna. Kun yi haka ne saboda Allah ya biya ku. Akan yi kasuwanci da Allah. Duk ɗaya ana ninka shi ana baka riban 10. To ballatana ma in na fi sabi na aiki ne don ɗaga addi, duk abin da ka bayar ana ninka maka shi 700. Kwanan ka ɗaya a can da kai ka karantar, ka yi musu sallah, ka koya musu kaza, za a baka ladan 700. Wannan wanda muka baka ka ci abinci ba komai ne ba. Daga nan yi noma. To ku ba da taki. Ce a to ga buhu biyu. A san duk inda za a samu buhu biyu a kai ma. Sai kuma mai tofe shi ai kaza kaza, shi ma dole mu san gida ce kai tun da ka ki zuwa kana da karatu, kawo goran feshi kaza, kai kawo garmazon, kai kawo wane ne zon, kai kawo wane ne zon, a tarkata a kai wa ɗan talikin na noma. Don daga bana mun gama bashi abin da za a ya haɗa da ɗan kayansa, kaga sai samu abin da zai ɗan riƙe, shi ma ya je ya sari daji a wurin, ya ci gaba da zama ainihin ya yi ribaɗi. Ba zai bar wurin ba sai dai ya mutu a can. Ya ɗauki matarsa ya gangara da ita. Idan babu so samu ne ka je can ka yi aure. Idan ka tashi aure ka dawo, ma san irin yadda za a yi, ka je dai ku daidaita. Wane zai biya sadaki, menene zai biya sadaki, amma dai duka shekara ɗaya, saboda ka samu gogayya da su. Kai kuma Allah ya baka aiki, wannan aikin kake so a tashe ka gobe kiyama da wannan matsayin ɗin. Eh, kada ka je da niyyar za ka je ka dawo, ba za ka yi aikin kirki ba.
Kaga in ka je da niyan ka je kenan, dole zaka inganta aikin, zaka yi wane ne aiki, ku yi wannan, ku buga da wannan, ku yi wane ne da wannan. Sun yi noma, ka yi noma, ka kai da su tara ma abinci. Ya kuma ku zo in ba ku, ni ne ya kamata in ciyar da ku. Akwai haƙƙin baƙi, kaza kaza, su ma sun sani. Ce a'a, ni to ina da shi, ai talaka ake bawa. Ina da abin da zan ci, in na je na ce na karɓi wannan, ai na yi zalunci. To tun da kuna da irin wannan zuciya, mu tara kuɗi. Kawo naka za a yi amfani, ni ma ganawa, ke ma kawo naki. Gashi muna karatu, ruwa na duka mu. Ku je ku yi, maimakon aje a yi muku ɗin nan, ku je ku yi abin ba. Kuna farawa sai ka zo ka ƙasa bana. Ai mun fara yin masallaci. Kaga ba sai a sake wannan je gani ba, wanda je gani ƙarshen ta inda ka ɗebo da ce to ai kayan bai da amfani, bai da aminci, wane ne wane, sai a je kawai a rasa sabo, haba nan take a tada abun ɗin a rufa shi a gani. Suka daɗa yawa, ai ba sai magana a rushe shi ba tara. Suka daɗa ainihin abin nan makarantar gata nan aka yi musu wata bukka, sai a ƙara bukka, sai a ƙara bukka, da haka da haka. Can neman mu suke, su kuwa inna zuwa suke suna koro su. Duk wanda ya fitar da awa bala sai ya dawo da kuka, idai da gaske yake. Ga mutane masu neman addini, ga shi muna jibgi a dan a banza malam. Sai isa yawan fitan ma wani lokaci bai da daɗi, baki cike za ka je ka gano. In aka samu ɗan wani ɗan guda ɗaya za a raya shi kawai. Karadar kuranta wa Allah rance mai kyau, hatta wannan lokacin da kuka ba rance kuka ba wa Allah. Mu ba biyan ku muka yi ba, ɗan wani na abinci muka ba ku tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Kuma ga shi wanda yana aikin Allah sai a ɗauko a ba ku na abinci. A kintata, a kintata, lalle a tara kuɗin nan, ba maganan wata ya ƙare a ce sai kai haƙuri, amma fa iyakacinsa shekara ɗaya. Daga nan kai ma ka yi zuciya, Allah ta'ala ya buɗa, bai hana wani mutum in ya sa kansa ya je juya yi abun arziki a kanka ba tare da ka roƙe shi ba, ba tare. To irin wannan in idza ataka mislu hadal mal, in ka ga dama kana iya ci. In ka ga dama ina zuwa ba ina bayar da ɗin nan ko in shaƙo da su, an zo an bani kaza, duk mu raba su. Ku zo mu sai kaza wanda zai mana amfani. Sai ga wancan ma ya sa maka, to wata ran daga nan sai mun kai muku ɗalibai can. Yi ne abu zuciya ce, ba wata tsiya ba, ba garin ba. Aqradtumullaha qardan hasanan, Allah ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum. Lalle zan kankare muku zunubanku. Wala udkhilannakum jannatin, zan shigar da ku aljanna. Ina wanda zai sai hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, hadhihi hiya tijara. Wannan shine kasuwanci mai riba, wannan shine kasuwancin da babu faɗuwa a kansa. Sai dai qalilun fa'iluna zalika. Ana neman garin akwai ruwa, garin akwai wuta, garin akwai wace irin wuta, kai da kake gudu daga wuta kake neman wuta. Kana gudun wuta kana neman wuta. Ka ai ka tsaya kawai ka ga can, ka tsaya ka dage ka nemi aljanna abunka. Jannati tajri min tahtiha al-anhar. Faman kafara ba'da zalika, duk wanda ita waye ya buturce bayan wannan magana minkum, faqad dhalla sawa'a sabil, ya ɓace tsakiyar hanya. Kama a wannan naharun daban da ko. Shikenan wannan nahar dai ya fita wanda wa ƙuri'a binuni da waye a bayan shi ne sashin nukaffir ankum sayyi'atikum ko ankum min sai ba'd sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Allah fa masani ne ga abin da ake aikatawa. Kaga wanda ya aiki a irin wannan daji sai ya dinga ganin ba sani ba. To yanzu ka duba ma ya yi wa mutane kaza, gashi yanzu ba sani ba, wai kai da kake tare da Allah. To bari in rubuta tarihin zuwa na nan garin in yi mala kana bata kanka lokaci. Me tarihin zuwan ka nan garin dai in gaskiya kake sai kaga Allah ya sa ka karbu, suna rubuta tarihin da kansu.
Wanda kai baka masu idi abin ya maimakon tarihi ku zo mai aiki kawai. Shi mu da kanmu tarihin ya neme mu ya rubuta. Ku mu tsaya mai aiki, tarihin zai biyo mu yana neman tarihin muna hana shi. Sai dai ɗan abun da ya fisga. Sai dai kalli abun da zai kalla. Yazo yi ba da aiko an yi kaza. Aiko mai yaya asalin wannan wace dubo Qur'ani. Yaya abun da dubi hadisan manzon Allah. Ko a ciki kaga wani abun da bai da kyau? A'a, wai ana so ne a san yadda asalin kuka iya a ƙauyen nan kuka kawwana bukka, yau ga bukka ta koma blok ɗin siminti, gashi gashi an koma kaza, ga yaran nan gari da yanzu ko wani ƙarshen ta ya ma ya gama digirinsa, wani ma gashi ta malamai dai ga su nan a wurin ɗaukan malamai ake daga nan a tura a can, ce wannan aikata bai tarihi. Aljawabu ma tara kai in baka ji. Ka tsaya ka kalli abun da za ka kalla ya zama jawabi a gare ka. Ta'alimu ko bi batinihi, masalin abun da ke ɓoye ne ka zahiri. Ga asami'u na albasiru bana nan ya ga abun da kai kuma ya ɗauki abun da kai. Ina kake bukatan wani labari ji sai ɗan jarida je ɓata labarin ma ije isa ka kai riya kai girman kai. Don muddin aka ba da labarin ka tarihin kaza musulunci a gari kaza, inda kana raye ka fara za ka ji ka kumbura. Kai ne yanzu wannan da ake bayani. Shi a kada in kuskura in ji, kakka kuskura in ji labari ka rubuta tarihi. Ba abun da ya shafe ka da tarihi, zo ka zauna me ya kuskure abun da muke yi. Akwai kaza, sai mu yi ma bayanin abu. In ku ta tabbata kuskure ne kana a gaban ka za mu daina yin shi. In ko ba kai ne baka gane ba, sai mu nuna ma ga yadda yake, ga yadda yake. To daga nan za ka iya yi, sau za mu yi. I'malu. Fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Ku yi aiki, Allah zai ga aikinku. Amma ba za ka tafi kana nuna aiki ko mu ne masu karatu, mu ne masu masallaci, mu ne masu gayya, mu ne masu wade da ce bi isa antu. Wallahi Allah wata rai da mutane ku. Ku dubi abin da Allah ya muku. Ya ba za ku iya biyan ɗaya ƙaramar ni'ima daga cikin ni'imomin da Allah ya muku, sannan ko ne kuka tafi mun yi wa Allah kaza, mun yi wa Allah kaza. Kai tir da ku. Alimu bi batinihi ko ka zahirihi. La yakhfa alaihi minhu ay shay'un minhu. Wani abu bai koyewa daga Allah. Akwai shi na hannun ƙarshe kenan. Mana Allah na gani. Mai riya ka huta, wannan ya hutar da kai. Ya mai neman suna ka huta, Allah na tare da kai yana kallo. Ba sai ka zo da kyamara ba, ka ga mutum ya mutu ana ta watsawa kyamara kan shi gashi gashi ya yi aiki kaza. Ai Allah ya mutum bai yi wasiya ba sai mutane sun nemi su ɓata ma aiki. Na yi sallah a wuri kaza. To Allah za ka gaya wa a tu'allimunahu menene ba wannan ba. Eh, to haka za ku yi. Za hafa ba a mai da hankali ba kan makara za a ɗauki hoto. Ga ka can kana karatu, ga kana kana menene, ga ka can kana sadaka, ga ka can kana gini har da hannunka, ga ka can kana kaza. Ba kake duniya kuke gayawa. Ku bari Allah ya gani. Idan ya karɓa, idan hoton Shehu Usman dan Fodiyo. Babu. To amma sunansa idan da bai je ba. Ko idan ba maganan waina Afirka ta yamma ba, inda yi abun nan duniya kaf an san shi Usman dan Fodiyo. Littafi na gani na 'yan sakandare, ainihin ana koyar da su kishin ilimi 'yan mata, da makarantar mata ne ma. Ana koyar da 'yan matan Sa'udi kishin ilimi. Ba za a ce aka rasa misalin da za su buga misali, da suka tashi buga misali sai suka buga misali da Shehu Usman dan Fodiyo. Kana fi aqsal maghrib shaykhun kabirun Mujahid Mujaddidun yusamma Sheikh Uthman ibn Fudi. Kana qabilatuhu tuhibbul qira'a. Hum yaqra'una rijalan wa nisaa. Hatta huwa ummuhu hiya allati darasathu fil baiti qabla an yakhruja fil kharij. ينبغي لكل عربية أن تكون عالمة طالبة للعلم لأجل أن تكون مثل هذا الشيء حتى تنجب مثل هذا الشيء. Yace ‘yan mata ya kamata ku dage, akwai wata ƙabila a Afirka can ta yamma ana cewa ƙabilan Fulana. Da na ga littafin yadda na yi muku photocopy nan wurin na zo na karanta muku shi. Ismuha Fulana. Su wa'innan mutane suna karatu maza da mata. Har Allah ya taimake su suka haifi wani mujaddadi mai suna Usmanu. Maman shi ta karantar da shi karatu a gida, nan ya haɗa baƙi, nan ya haddan Ƙur'ani a gida, ya iya su irin Ahalari, Ashimawi, Iziya, Risala, su Muktasar duk a gidansu yayi. Daga baya fita neman ilimi. To ka gama Muktasar ko me zaka je ka karanto? Ni kawai sai dai in harɗe nemi gun zama. Yau ga yadda kabila ta zama. Ta zama wani abun ta abun ban haushi. To wallahi ƙalubalen ku ya Fulani. Aiki ya kwana hannunku, kun zo kun tadda abu a gyare kun ɓata, kun jawa iyayenku mummunan suna. Iyayenku ga irin aikin da su, ga shaidar da aka yi musu a duniya, littafin yanzu haka in dai na matsa da nemansa. Kuma ni kwana 7 a ɗaki na zan gano inda yake. Kila ma a nan akwai wanda ya samu photocopy ɗin. Amma za ka gano littafin. Za ka yanzu ko da ake zuwa wai riga riga ana karantar da ku. Kai, kun faɗi ba nauyi. Ko tashi lokaci bai wuce ba. Ku zage, Allah ya ba ku ƙwaƙwalwa, duniya ta shaida da haka. Dan kun kuma kun jibge. Domin kuna da alhaki, kuna da zunubi, zunubin addi lalace wannan da aka yi a Najeriya gaba ɗaya laifinku ne. Ku ne ke yawo duk inda kuka je, ya kamata kun buɗe makaranta a wurin, kuna koyar da addinin musulunci. Kuma 'yan kasuwa su ma Hausawa ne ko Fulani ne, 'yan kasuwa kun bar abin da ya wajaba gare ku, ba kasuwanci kawai za ku dinga yi ba, ani ya kamata duk inda kuka je ku isar da addinin musulunci. 'Yan siyasa ku kalli Sardaunan. Ya kamata ku kewaya, in ma ba ku kai jahilci wannan ku kewaya ku gani. Duk inda ije in an gama laccocin siyasa sai ya koma ya ce to ina ƴan uwan mu musulmai, ina mu ku zo ji wasan yara, ina mu ku zo haba a rugo, wane ya musulunta, wane ya musulunta, a yi musu masallaci, a tsaya a karantar da su, a tsaya abin da za a yi. To yanzu ya za a yi, mu 'yan siyasa ne za mu tafi mu bar ku, to a kawo mana malami, sai a ɗauko malami ya ci gaba da biyan shi da aljihunsa. Yau da a ce an samu wanda ya ɗora, ai da yanzu babu sauran rikici a ƙasar na, komai ya tsaya, komai ya gyaru. Duk da wancan lokacin in an kawo sai katar da malami bai iya komai bai dai koyar da Ƙur'ani. Ya koyar da Ƙur'ani ba fassara ba koyar da tarbiyya ga ya yi sallah. Amma dai sun yi ƙoƙari a haka, kai da ka iya sallan yanzu je mana wurin. In kana son ka ga ginin hannunsa, gini da wanda da hannunsa a yanzu ina an ka shiga cikin garuruwan nan sai dai ba san geography ba, kada inda nake nuna ba wurin ba ne ba. Amma dai in ka shiga irin su Nasarawan nan, irin su nan abin da ya shafi kudancin Kaduna nan, wurare da dama, ta mu abun je mun rusa gini ma an yi wani gini. Haka ba manyan ma ka suke zaune ba. Sai sharholiya, sai gaddama tsiya a gidajen rediyo, sai ɗaukan hoto.
To malam, daga hoto ka ɗauki kanka hoto, sai ina kuma za ka kai shi? Ka je ka kai wa wani, ba ka tunanin shi ba shashasha ne rinka ba. Ka ɗauko hoton ka ka kame a gaban ka zan yaga shi. Ko in maka na yara in nemi fensir ɗina fiƙe shi a gaban ka, zan so min idon ka in tsira masa. Na tabbata kaga wannan maka tana da ba da haushi. Bai. Shi sai zama idon kan tsira masa yadda tun da baka ganin abin da ba amfani. Wannan ba tsira masa in ba kashi in kana son mu yi faɗa mu yi faɗa. Hoto. Mu zauna mai aiki. I'malu fasayara Allahu amalakum. Ga aiki nan aje, ga mabukatan ilimin addini na aikace a sarari. Ina ne ma yana ce sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Wannan khabir ina fasa ne da duk abin da ke aikatawa. Ba sai ka je ka faɗi ba, ni na yi kaza, ni na yi kaza. Ina kallon har cikin zuciyarka yake kallo, sake-saken zuciyarka. Ya alamu kha'idatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Kana wahalar da kanka, wannan an ɗauke maka abu ya wadu, an ɗauke ma. Shi Allah na sane da wannan. Ina ma ne wurin naharu, anaru nake kai, subhanallah, ni ana dawo ciki kuna ji da sun maltafata, to ba za a je nan wurin ba. Ana ne nahar da za kama qala Allah ta'ala. Ina naharun din inda ka ba da can da aka ce la yakhfa alaihi shay'un minhu. Kama qala Allah ta'ala lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wajen rantawa Allah. Ba ku samun lada fa, ba za ku samu aljanna ba, ba za ku samu tarbiyya ba, hatta tunfiqu, sai kun ci gaba da ciyar da mimma tuhibbuna, abin da kuke so. In za ka ba da sadaka, ka ba da wanda ya fi kyau. So samu ne ka ba da wanda ka fi so, ba shaura ba. Shaura sai da fa ka ci ka rage kake zuwa ka ba da shaura. Banda wannan kuma ainihin ba ana magana shaura a je sadaka ba ta canji. Ba da canji ake sadaka ba, da asalin kuɗi ake sadaka. Ka hau keke napep, ka ba shi ₦50, 30 kenan, ko ka je shi kenan, in an ɗauki ₦20 ɗin an baka canji, to da shi za ka yi sadaka. Ce ba ka yi adalci ba. Ƙarshe ku ce to yanzu ma me ake da ₦20? Ka tambayi masu neman taimako a masallatai ko juma'an nan, ina jin in ka bi su dai kai sai ka samu akwai masallacin da suka sadaukar da ₦20. Ko a ce akwai masallacin da aka ba su sadakar ₦20 a yau. To, mala ₦20 me za a yi da su? Yanzu ₦20 ɗin kaɗai kake da shi. ₦20 da yanzu sai dai ka sha rake. Ya yi tsada? A bari dai baka sani ba. Sai dai su yi. A kan ku ɗauka kuwa bai kuɗi da irin ku. ₦20. To yanzu ka ɗauki ₦20 ka kai a bani aljanna ta ₦20. Fiha ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A baka shi da ₦20. Yau timatiri ma ya tashi, tattasai ya tashi, amma addinin Allah bai tashi ba shi. Kai, wallahi ma qadarullah haqqa qadarihi. Dole ana tambaya wai da gaske ko mun yi imani da Allah. Yau ka dubi yan bidiya, ka dubi arna yadda suke gina wurin bautansu. La yakhfa alaihi shay. To shine wancan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa ma tunfiqu min shay'in wa ma min shay'in tunfiquna, babu wani abu da za ku ciyar.
Face fa inna Allah bihi alim. To aka ke so ya sani ba Allah ba, face Allah na sane da shi. Wa qala ta'ala wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Wa ma tunfiqu min shay'in, babu wani abu da za ku bayar da shi, ku ciyar da shi ainihin fi sabilillahi don daga taimakon wannan addini na Allah, yuwaffa ilaikum, ana saka muku shi, wa antum la tuzlamun. Yau ka duba sadaki ma fa, a ƙa'ida yadda dai ake samun arhan sadaki Najeriya a banza, kyauta aure ake yi. To amma aka zo da yanzu sai an ba da 200,000, shi ne karanci wajen 200,000 shi ne karanci. To amma sadaka ita tana ₦20, ba ta canza ba. Ai ko akalla ka ba da akalla sadaki duk juma'a ka ba da ɗan dubu kaza ɗin nan, rubu'i aka ce za a bayar. Wa qala ta'ala wa ma utitum min shay'in famata'ul hayati dunya wa zinatuha wa ma 'inda Allahi khairun wa abqa afala ta'qilun. Jama'a, wa ma min shay'in utitum, duk abubuwan da kuke gani an baku, babu wani abu da kuke gani an baku. Kaga katafarin gida, gida fuloti 10, mota bullet kaza, gidan ma marafan bullet kaza, ba ruwan ko mutuwa da wannan bullet kaza ɗin, in kwana ya kare mutuwa za ka yi. To duk abin da kuke gani an ba ku sharo wa a nairori, dololi, zinarori, duk da kuke gani an tara muku, amfanin gona da aka ba ku dukka, fa mata'ul hayati duniya, jin daɗin duniya ne. Yanzu da mutuwa za ta zo a ajiye maka maran tuwo, ba ta ma amfanin komai. A katuwan shinkafa, ga miya da daba, ga ta kifi, Alaji ko hajiya, me za a sami ki? Kifin ce ba na son jin sunan shi. To naman kaza ce ban jin sunan shi. Me ke damun ki? Me kike so? Ke lafiya? Ka subhanallah. To ai ga likitoci an kace duk abin da suka sa ba na jin komai. Kai na nan ina jin kamar zai tsage. Cikin nan nawa da kaza zai datse. Ko taimake ni. Wayyo Allah. To ga daloli. Ya wannan zai tafi ce to ga dala 1,000, 100,000, duk abin da ya kama a je a canzo a yi. Likita babu magani. Aina marra man rakai. Ina mai magani ce da yau ba magani. Wal tabbata saku bisaki. Subhanallahi. Na ga wal tabbata saku bisaki. Ƙaurina ya haɗe da ƙaurina. Malam laƙwas na zauna wannan ba ma laƙwaƙwan laƙwas da laƙwas na haɗe suka haɗe suka zauna ƙasa. In miƙe tsaya tsaye da ni malam dole na kowace kaka jini a jini. In an ajiye ni sai shimfiɗe in kalli ƙasa. Saboda duniya tana juyawa wur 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 wur. To a lokacin na da an kawo daloli me zan yi da su? An kawo kula abinci me zan yi da ita? To sai menene? To dama dama ma littafin jaje min shi kila zan warke. Aje min littafin nan da kyau. Tunani na ce sai ku kulle min ɗan babba kulli na ma dai kai ai makulli na aljihuna. Abinci ku kwashi. Saboda haka na haka wa ma utitu mai fa mata'ul hayati dunya. Duk kyale-kyalen duniya ba zai maka amfani a lahira ba can. Sai abin da ka bayar Don ɗaukaka addini. Wa zinatuha wa ma inda Allah khair. Abun da ke wurin Allah shine yafi wa abqa. Afala taqilu. Wa qala ta'ala qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Ka faɗa musu ya Rasulallahi, wannan duniya kusan na yi a kanta. Inna rabbi ya ba su rizqa, Ubangiji na tabaraka wa ta'ala shine ke shimfiɗa arziki liman ya sha'u min ibadihi. Wa yaqdiru lahu, ya kuntata arzikin ga wanda ya ga dama. Wa ma anfaqtum min shay'in, babu wani abu da za ku ciyar, fa huwa yukhlifuhu, face Allah ta'ala na dawo da shi. Kun san akwai hadisi ingantacce, a kullum kwanan duniya akwai mala'iku biyu na sakowa. Ɗaya zai ce, ya Allah, ka maidawa duk wanda ya ciyar don taimakon addininka. Ɗaya yana ce, ya Allah, ka ɗoro tsautsayi ga mutanen da suka riƙe dukiyarsu suka ƙi bayarwa ya addini da shi. Wanda suka riƙe dukiyoyinsu ainihin ba za su yi addini sai dai a gyara filin ƙwallo, a gyara filin kaza, a yi menene. Allah ka ɗoro musu tsautsayi, ka ɗoro musu asarar. Yau ɗin nan sun sauka, gobe ma za su sauka. Wa huwa khairur raziqina, Allah ne fiyayyen mai azurtawa. Ina ga ba dama yanzu mu ƙara. Don sun maltafata, ina ga wani magana ne ko sun maltafata na tarko ila gadar 10 ko. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.